بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Asabar ne, 9 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 12 cikin jeren giyar karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi namu mai albarka na al-Imam al-Shari'a ta Imam al-Ajurri, wanda har yanzu muna cikin muƙaddima ne na gaba na wannan karatu, ba shiga matani din ba. Taken karatun shine at-tauhidi, addinin annabawa. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Albani ya gina don cin manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Idan ba manta ba, a makon da ya gabata mun ɗauko karatu ne wajen da malam ya gama mana bayani don me ake dangantuwa zuwa ga sunna ko salafiyanci, a ce Ahlus sunna ko a ce salafi, ko ka ce anta sunniyin ko salafiyun, me yasa haka? Muka karkare bayani game da dalilai akan haka din. Muka zo inda malam ce alkullu yastadillu, da tu Ahlus sunna da Ahlus sunna da waɗanda ba Ahlus sunna ɗin ba ma, duka kowa yana kafa hujja, ya ce na kafa hujja da Ƙur'ani, ya jawo Ƙur'ani, ya ce na kafa hujja da hadisi, ya jawo hadisi. To abin sai zama ta yaya mutum zai iya tantance mai gaskiya a cikin wannan magana in ya zama kowa dalilan iri ɗaya ne? Ta yaya zan gane waɗannan daidai ne, wannan ba daidai suke ba? Ta yaya za ka gane cewa Ahlus sunna suke kan daidai, malaman hadisi suke kan daidai, sauran masu da'awar cewa su ma suna kan sunna ne kuma ba daidai suke ba? Ta yaya za a gane bayan kowa yana jawo aya, jawo hadisi? Wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. Ina fata an fahimci wannan abin. A karatun da gabata mun ba da bayanai game da dalili da ke nuna maka cewa su waye za a gane masu daidai ɗin. Daga ciki shine inda malam ya gabatar mana karatu cewa su in ka lura Ahlus sunna ba su da sha'ani da ya danganci komai sai wannan sunna ɗin, wajen tara ita sunna ɗin da fahimta da kuma aiki da ta aikace, da haddacewa da karantarwa da ƙarar da rayuwa a kai. Da haka ne za ka samu Ahlus sunna, malaman hadisi, mutum zai tashi tun yana yaro yana fama da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama har da Qur'ani wannan normal ce. Suna karantarwa, su kashe kuɗinsu, su kashe rayuwarsu, wasu a kama su a kashe wajen ƙoƙarin tara sunna da kuma aiki da ita. To kaga ba su zama daidai ba da wanda a baki kawai ke faɗa. Idan an kafa mai hujja da hadisi manzon Allah, ran shi ringa ɓaci. Idan ya ga wannan aiki da hadisin manzon Allah, ya ga wani ya aje gemu ko ya ɗage wandon shi daidai da sunna, ko yana wata sallah, ko yana wani abu Sai ga izgilanci yake sunna din ma. Yadda mun ga hadisi, hadisan ma ai kamar ƴan mata ne, waye zai iya aure ƴan mata gaba? To ya za a ce kowa ya sunna? Kun cika zafin addini. Zai daidai da wancan da yake so ya ga hadisin ya aiki da shi, ya karanta, ya kashe kuɗin shi akai, da wanda hadisan kuma yana ganin ma matsala ne amma dai na karanta su. In ka ga ya kira wani hadisi aiki da shi, to saboda wata manufa ce tashi kawai. Wanda zai na maka suwa kike ka gaskiya. Allah sa mu dace. Wannan muraja ne ga abin da makaranta a makon da ya gabata. A nan mai muƙaddima malai ke cewa fanzur waffaqaka Allahu lil haqq. Yace ya dan uwa, a shafi na 24 ba, ya ce can paragraph na ƙarshe, ya ce fanzur waffaqaka Allahu lil haqq, ya kai dan uwa, ina maka fatan Allah ya datar da kai da gaskiya, ka sa ido ka kalla. Ayyul fariqaini ahqqu bi an yunsaba ila ittiba'is sunna. Cikin ɓangarorin nan guda biyu, wani ɓangare ne fi cancanta da a danganta shi zuwa ga sunna? Wasti'malul athar, da kuma wanne ne fi aiki da sun hadisan manzon Allah? Alfirqatul ula am thaniya? Bangare na farko waɗanda su da sunnan ma sai izgilanci, kuma ba su damu su yi aiki da ta ba, ba sa iya kashe kuɗin su ko su rayu akan wannan, har ma a kashe su akai, koko wanda zai rayu tun farkon rayuwarsa akan sunna da tarawa da karantarwa da aiki da ita da kashe kuɗi da ba da rayuwa, don Allah waye zai dace da a danganta zuwa ga wannan sunna ɗin? Ina fata an fahimci wannan abin. To sai malam ce fa idza qadaita baina hadaini biwafir lubbika, idan ka iya hukunci tsakanin waɗannan mutane guda biyu, wanda da'awar a baki ne kawai da wanda aikace ke aiki da ita. Ina fata an fahimci wannan abin. Ina ganin za ku yi ai auna abun da abin da ke faru a waƙi ai. Malamanmu na sunna ko kalla, ko da kakkaje ko ina a duniya, a nan Najeriya ka ɗauka ga wanda suka shahara da sunna ɗin, za ka samu sun ƙara rayuwarsu a wannan abin ne. Mu ɗauki kyakkyawan misali da Malam Albani. Tun da ya tashi, tun yana barewa, tun yana ina ne, abin da aka san shi da shi kenan. Wa'annan littafan da yake yawo da su karantawa har da cewa duk inda ya ga mutum ko fiyar ka zauna zai ce ka ɗauko littafi a karanta. Ibin masu mana security a makarantar nan, malam cewa bai yadda ka zo security haka kurin ka riƙe makami ko ka tsaya kana zara ido ba, zo da littafi kana zara idan kana leƙe-leƙe kuma kana bi ana karantawa da kai. Zai kwashe kuɗin shi ko riga har riga ya sayar ya sai littafi, saboda duk gasa nan wannan samfoti ne ji yan wasa abin nan, samfoti ne littafin, ba wai wannan ba ne abin nan. Sannan ga rayuwar shi da ya kashe, ga kuɗi da ya kashe akan wannan hidima da karantar da al'umma, mutane dai suna jin karatuka. Ina fatan fahimta. To ka ɗauki wanda ake cewa malamin hadisi na ƙasa, wanda ake ta zuguguta, Malam Sharu Sale, me yi mai irin su da ire-iren su, menene suka yi wajen kare sunna ɗin? Sai dai samun recognition wajen hukumomi da abin nan, amma wajen kare sunna da yaɗa ta da aiki da zaka samu ba daidai ake ba. Saboda su wancan kaje ka kalle su gaba ɗaya, sai ka ga gaba ɗaya sunna ta wani ɓangare, su kuma sai wani ɓangare daban. In an zo ana maganar sunnan, wani aka sami matashi ya jawo sunnonin yana karanta ko yana faɗa min, sai sun san sun amfani da wannan fawa da recognition suka samu a ƙasa, sai sun murɗa wannan abin ko kuma su faɗa da wannan ko muzanta wannan mutumi ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abin. To su ya kamata a danganta zuwa ga sunna? Abubakar Gumi tun da ya tashi sai da ya kanta tun daga arba'una hadisi, sai da ya kanta da Bukhari da Muslim a rayuwarsa. A guje ke wannan karatun da Gumi ke ba fa iyakar karatun ba ne, saboda yana tsince wajen ya ƙosa ya karantar da sunna ɗin ne a jita, mutane ma su saba da ita. Amma kafin zuwa waɗannan malaman namu, abin da ake karanta na sunna daga Muktaru a hadisin Nabawiya sai wannan Tambihul Gafilina, asalin littafan sunna ɗin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, mutane ba su ma san labarinsa ba, don ba su taɓa ji wani malami ya zauna yana karantar da su ba. Sai da su malam suka zo, Dr. Ahmad ko kuna ganin sai Ahmad Bamba, Allah ya ji kanshi rama, sai da ya sauke littafan nan kaf, Ya kwanta ya rasa ana mene? Ana karatun Sharhu Sunna ta Imamul Bagawi. Abinda a ƙarar da rayuwa kenan. Kuma idan ya ga ɗalibi ma yana ƙoƙarin karatu yana da matsala, zai san inda zai shiga fita ya samu mashi mafita a rayuwa don ya ci gaba da karatun sunna. In matsalar aljihun shi ne a lokacin da wancan sai dai su ansa a hannun mutane da sunan sunna, amma ba su iya ba sunna ɗin ba. Wannan kuma zai ɗiba ya je ya wawulo da wahala ya ɗauka ya ba sunna. Wanne ne za a ganin ta zuwa ga sunna, wa'ancan ko wa'annan? Shi ne malam ke cewa ka za hankalinka lura, idan Allah ta maka iya hukunci tsakanin wa'annan guda biyu da cikakken hankalinka, wa sahihu nadrika, da kuma ingantaccen wato mahangarka, wa saqibi fahimika, da fahimtarka mai kaifi mai haske, falyakun shukruka lillahi ala hasbi ma araka min alhaq. To ka gode, ya kasance gode ka ta kasance akan gwargwadon abin da Allah ya nuna maka na gaskiya, wa waffaqaka lis-sawab, kuma da dacewa da Allah ya maka zuwa ga daidai, walhamaka min sadad, da ilhamar da Allah ya maka zuwa ga abin da yake kan daidai, waqtasaka bihi min isabatil husni fil qawli wal amal. Ka gode wa Allah da abin da ya keɓance ka da shi na dacewa da kyakkyawa a wajen magana da aiki. Fa idza kunta kadhalika faqazdatta yaqinan ala yaqinin. Idan ka kasance akan ka zama ka ƙaru akan yaqini bisa yaqini, wa isabatan ala isaba, da dacewa kan dacewa. Wa min Allah ta'yid wa tasdid wal ilham, domin daga Allah ke samun ƙarfafawa da datarwa da kuma ilhama. Wa hasbu ahli sunna, kuma shine ya isan ma ahli sunna, wa alaihi tawakkuluhum, kuma dogaransu kawai ga shi yake. Wa minhu ma'unatum, kuma taimakonsa daga wajen shi suke samun taimako, wa tawfiqihim, da kuma datarwa, wa tasarrufi fatihim, da kuma kai komansu, bimannihi wa fadli, daga godiyarsa da falalarsa. Sai mana ce wa amimi karamihi wa daulihi. Yace wannan shi ma duka shi ma Malam Walidi yana ɗiba daga cikin littafin Al-Hujja fi Bayan Mahajja na Imam Al-Asbahani. An fahimta. Malam sai ce amma ba'du, bayan haka, fa hadha kitabu shari'a, wannan littafi na shari'a da za mu kanta fi sunna na cikin wato game da aqida, lil Imam al muhaddith Abi Bakar Muhammad ibn al Husayn ibn Abdullah al Ajuri, wato na babban malami, malamin hadisi Abubakar, wanda sunan shine Muhammad dan Husaini dan Abdullahi al-Ajurri. Wannan za mu zo kan bayani kan shi insha Allah a wani zama na musamman, tarihin shi Imam al-Ajurri din. Min ayanin qarnin rabi hijiri, wanda yana ga cin fitattu a ƙarni na huɗu na hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allafa hina ra'a ma galaba ala nasi min al ahwa'il mudilla. Ya rubuta littafin ne lokacin da ya ga abin da ya rinjaye akan mutane na soyi sun zukata masu batar da mutane. Mana dalilin rubuta littafin na Ajuri wannan na shari'a shine Ajuri ya kalli zamanin ne ya ga mutane son zuciya masu ɓatawa ya yawa, ya lulluɓe mutane. Ina fatan fahimta. Wal ara'il fasida, ya ga son zuciya, ra'ayi na ɓannatattun ra'ayi sun yawa. Wa taqdimiha fil aqidati wal ibadati ala al awhayni. A zamanin sai ga yadda ake gabatar da son zuciya da tunanin ka akan a wajen aƙida da ibada akan Ƙur'ani da sunna. Sai ga za a iya kawo magana ga Ƙur'ani inda ya dosa, ga inda sunna ta dosa, amma sai a kawo su falsafa da su waye da wani ra'ayoyi, sai a ma'ana a wofintar da abin da content ɗin yake ɗauke da shi. Ina fatan fahimta. Bari in tabbaka misali da abin da kowa ke ganewa. Annabi ne yake cewa izarul mu'min nisfu saqaini, wandan mumini zuwa a bashi nisfu saqaini, ko ba haka ba? Na'am. Sannan kuma annabi ke cewa wafirul liha, ku bar gemunku, wa qas shawarib. Hadisai cikin Bukhari da Muslim duk gasar tabbatattun hadisai. To dan aka zo aka karanto da wannan, kowa akan to ne zai fahimci abin da annabi ke cewa. Annabi ya ce ku bar gemu ku aske, ku datsa gashin baki. Akwai wani buƙata, wani akwai wani ambiguity a cikin wannan tura wannan larabci wanda ba za a gane ba ne? Wanda za a ce sai an tali irabi?
A fili magana take. Annabi ya ce wandan mumini kar ya wuce idan sawunsa, amma an fi so tsaya rabin ƙwauri. Wannan da abu ne a fili yake. To amma idan suka zo saboda son zuciya da kawo ra'ayoyi da suke karo da Ƙur'ani da hadisi, sai mutum ce maka to ai shi gemu al'ada ce ta Larabawa, ko da ke ya zo a cikin hadisi, amma annabi yana magana ne a bisa al'adarsa ta Larabawa. Fala haula wala quwwata illa billah. Sai mai da abin madadin shari'ar annabi ta zo da shi, sai mai da shi mene? Sai canza mai ana cewa al'ada ce. Don haka in al'adar Larabawa ce ba dole ka yi ba. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sai ce in ka aje dai abu ne mai kyau, amma dai a ringa ɗan gyaggyarawa ma saboda kada abin ya zama a ringa kyamar musulunci. La haula wala quwwata illa billah. Ku duba da ake wasa da nasoshin. Kaga yanzu an yi amini, an addala, an watsi da abin da hadisi ke kwana. Kawai abin da bai ce kawai ƙarya ba ne, abin da kawai rage kenan. Ina fatan fahimta. Wando kuma sai ce to ai sai na Abubakar, saboda abin da yasa a lokacin wane ne Abubakar ya ce yana kaza da kaza, shikenan kaga ashe kenan tunda ba girman kai ba ne ka iya bari kenan. A ina annabi ya faɗa haka? Ga abin da annabi ya faɗa ƙarara. Ku yi watsi da ma'anar hadisan manzon Allah kawai da molanka da falsafa da wasu turayi da san zuciya, saboda shi na ƙyamar ya ɗage wannan da ma shiru yayi in ba zai yi ba. Ina fatan fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsawa kan hadisai ingantattu cewa kada a yi hoto. Masu hoto za a sa sai sun hura masu ranar alkiyama. An hana kai kai ko ka sa a yi maka komai. Duka hadisan tabbata akan wannan magana. To don aka zo wajen fatoyi, wajen karo da wannan, sai a ce to ai wannan hotuna ai na zamani da ake magana wancan lokaci ne, saboda ai da hannu ake zanawa, ko kuma abin nan kaga wanda ya zana da hannu ya sha bamban da wanda ya ɗauka da kyamara, ai na kyamara. Wata falsafa ce za a kawo wadda keke da keken kalli falsafan ma bata ma dace da hadisan ba. Shi da annabi ya condemn ɗin waɗannan maganar hoto gaba ɗaya. Sannan illar da ke cikin waɗancan hoton da ake magana the same tana nan a cikin wannan abun. Shine asali daga cikin illolin hana hoto akwai kwaikwayon Allah Maɗaukakin sarki. Shine mutum ya zauna ya kalle ka sai zana irinka. Akwai wannan maganar. Ina fatan fahimta. Daga cikin illolin hana hoto shine zari'a ce, ma'ana kafa ce ta zuwa ga abauta wanda ba Allah ba. Ina fatan fahimta. Wane ne babu a cikin matsalar hoto? Duka akwai su. Muna gani gashi nan ana aje hoton shehunnai da waliyai, wanda ake cewa waliyai, ana faɗuwa ana sujuda a gabansu. Muna gani gashi nan ƙiri da muzu. Aje hoton Inyasi, kaga mutum ya faɗi ya shiru yana ta roƙon shi a gaban shi, hoton kuma yake bautawa. To za su ce da wannan matsalar kenan? So ba daidai ba ne attala hukuncin da hadisan manzon Allah suke da wasu maganganu wanda suke ba nasi ba ne a cikin matsalar, wasu maganganu aka abu. To malam a nan abin da yake so na maka cewa Imam al-Ajurri a zamanin sun fuskanci wannan matsalar da aka taso da sunna, sai zama mutane sai suna karo da sunna ɗin da mene da wani tunaninsu, sai suna karo da Ƙur'ani da hadisin manzon Allah mene da son zuciya. Idan mutum ya ga yana kaza sai ƙoƙarin ya tankwara nassoshin zuwa ga mene su goyi bayan wannan son zuciyar nashi. A lokaci ɗaya malami ɗaya zai fatawa guda biyu. Ina fatan fahimta. Can in ya ga zai samu kuɗi sai abin nan. Wallahi jama'a, na taɓa zuwa wani masallaci, wani babban masallaci, wani minista na sallah. Wallahi ban manta wani abin a rayuwata. Ana sallah, malamin ya shiryo huɗuba, yana huɗuba kan koyi da arna ne, irin yadda shari'a ta tsorata akan koyi da arna. Yana huɗuba, yana huɗuba, can sai ga minista ya danno. Sai da aka ɗaɗe da huɗuba tukuna, minista ya zo samu sahun gaba. To wallahi da aka ci gaba da huɗuba, na rantse da Allah gaba ɗaya sai ta canza, sai ta koma wani abu daban, sai ta koma akasin abin da ake magana. Ina muku rantsuwa da Allah, ba zan kira suna ba ne kawai da ba da abin nan.
Ana huɗuba kan annabi ya hana koyi da arna, man tashabbaha bi qaumi innahum a'da'ullah fala yanbaghi lana an naf'ala kaza. Kawai kuma sai a koma to jama'a ayyuhan nas, inna Allaha jama'ana fi hadhihi al-ard wa inna jami'an ma'asharan najirina. Kawai shikenan sai ta canza gaba ɗaya, sai ta juya fa. Haka fa ake wannan su, haka ake wa addinin musulunci wannan waƙa ce waƙa tashi din. Ya zama addinin kawai ya zama mutane san zuciya za su shine za su fassara matsayin addinin musulunci. Allah da shi kyauta. To Imam al-Ajurri a zamanin shi sun fuskanci irin wannan. Ba za ku gane haka ba yan sai mun zo tarihin zamanin da ya tsinci kanshi din. Yanzu wannan haskakawa ne kawai, amma za mu zo mu karanta muƙaddima da sharhi da Imam Dumaiji dai akan wanne zamani Ajuri rayu, wasu waye sarakuna a lokacin, wani irin mulki ake a lokacin, ya aƙidoji, ya kaza ya kaza, siyasa ya ƙarfinta, ijtima'iyya. Za ka gane menene malam ke so ya magana akan wani wajen. Allah samu dace. To shine sai malam ke cewa, sai ce li'annahum danu bi taqlidil a'ma. Mutane suna karo da wahayi guda biyu ne saboda suna addini kawai da taƙalidanci, makahon taƙalidanci. Taƙalidanci shine ka ringa bin magana ba tare da dalili ba. Wa attalu uqulahum afhamu, suka watsi da hankulansu da fahimtar su. Wa harramu alaiha an tatafaqqaha fi kitabillah, suka haramta wa ran kansu su nemi fiqh da fahimtar addini a cikin littafin Allah. Wa mana'uha an tastadi'a bi mishkati sunnati rasulillah, suka hana hankulansu da tunaninsu su haskaku da fitilu na sunnar Allah Maɗaukakin sarki, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Farajar suqul falsafa alfarisiya wal yunaniya, kasuwar falsafa ta Farisawa da Girkawa sai ta zama ta kada ita ke cin kasuwa. Wa asbaha nufudhuha galiban ala kulli man arada dhuhura wal buruza fil mujtama, sai zama su wannan wunduna kafofi suka zama su ne kafofi ga dukkan mutumin da a mafi ranji yake so ya bayyana ga mutane a ce shi wane ne, sai zama zai bayyana da ilimin falsafa da wannan abin nan din ne. Wa qabalaha min an-nahiyati al-ukhra sufiyya al-hind, sufiyatul hind wal fus wal yunan. To ta ɓangaren kuma wani ɓangare daban, wasu sufaye na Indiyawa irin Budas ɗin nan na Indiyawa da Budas na Chinese nan da Farisawa, su kuma suka koma suna fuskantar wancan ɓangaren. Ya tabara biya kazalika mai yuridu zuhura bil ibada, wanda ke so ya bayyana da sufa ta ibada shi kuma ta nan ke bullowa, wa salah wa taqwa, wa da'ufa janibul haqq wal huda, ɓangaren gaskiya kuma da shi da sai kuma nan sai rauni. Can ɓangaren sufanci ya taso da ƙarfin tsiya, daga yana ake kwafin shi? Daga sufanci na Indiyawa da Yunanawa da Farisawa. Can ɗaya ɓangaren kuma falsafa ita ma ta tashi da mandiki ta ɓangaren Nunawa da Farisawa su ma. Amma ashabul hadis wanda suke kan aƙida ta gari su kuma fa a lokacin sun yi rauni. Shine sai malam yake cewa wada'ufa janibul haqqi wal huda alladhi ba'atha Allahu bihi rasulahu sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren gaskiya da shi ne da Allah ya kuma manzon Allah kuma sai rauni. Li yukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, gaskiya da Allah ya kuma manzon Allah da shi dan ya fidda mutane ga dufai zuwa gaskiya. Faqalla ansaruhu, ya zama masu taimakon gaskiya suka yi karanci. Wa kada zimamu yuflitu min aidihim, wato linzamin al'umma ya kusa da ya subule daga hannunsu. Wa kana kullu min ta'ifataini harisan ala an yajdiba ilaihi nususul wahayaini, ko sai zama kowane ɓangare daga cikin ɓangaren guda biyu ƙoƙari yake jawo nasoshin Qur'ani da Sunna karihatan, ko da ba sa so, bi alwalin min at-tahrif wa tabdili, da nau'o'i na canje-canje da kuma musanyawa, liyastamila ilaihi al'ama, ba wai dan yana so aiki da wannan Qur'ani da Sunna ba saboda jawo hankalin talakawa, wa yattaqi ta'anati ansar wahayini, kuma dan ya kare kanshi da suka na masu taimakon Qur'ani da Sunna min al-ulama as-salafina, daga cikin malaman salafiya. Dan mutum ya zo ya ce da falsafa zai kaga za a mai raddi a wannan abun, to amma sai ya dan gaja dan ayat hadisi saboda ya kare wannan manufofin nasa.
Hal taltabasa al-haqqu bil batil ala al-jamhara, har sai da gaskiya ta cakuɗe ta rincaɓe tsakaninta da ƙarya a bisa mafi yawan mutane. Bal wa ala ba'd man yataza'umuna a harkatar islam, kai har ma waɗanda suke ƙoƙarin suna cewa suna kawo gyara, su ma sai da abin ya cakuɗe masu. Wai jahiduna, masu ma ƙoƙari lirja'il wahayaini, zuwa ga dawo da Qur'ani da hadisi, ila sultanihima alal qulubi, akan ikon da suka shi akan zukata, su kan sai da abin da rikice masu. Za ga kana Ahlus sunna, kana salafi, amma akan in wanne ya gwaro magana, wanne ya gwaro magana, asali abin da kake so ne Qur'ani da hadisi zama suke da ƙarfi a rayuwa. To amma saboda maganganu ake cakudawa, sai ga wani ya ruɗe shi ma a ciki. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai malam yake cewa kama kana fil qurunil fadila, ma'ana waɗanda suke kira zuwa ga sunna kaman a lokacin suke a ƙarnin masu falala, shine zamanin Annabi, sahabai da tabi'ai. Wa makana lidhalika gaflatas salatin, kuma abin da ya taimaka haka shine gafalata shugabanni na wannan lokacin. Su wancan shugabanni fa suna da awon musulunci, akwai kotuna musulunci da kuma ba ma irin wannan da ake magana ba tukuna. Mu kan wayannan kaga ai ba ruwansu da magana ana kawo bid'a ko ana kawo shirka ko kaza ya saba addini, su ba ma ruwansu da wannan matsalar. Ina fatan fahimci wannan abun. To a wancan lokacin sarakunan musuluncin, kamar za mu zo mu karanta a tarihin zamanin nasu, za ga kawai sun shagala da duniya ne, tara duniya, kaɗe-kaɗe, 'yan mata, waƙe-waƙe da kaza da kaza, da gina gidaje masu tsada da motoci masu tsada. Waltawa quluhum wa inhirafuhum an jada, hankulan su da kuma karkata sai kauce daga hanya ta gari. Bi galabati shahawatil buduni wal furuji alaihim, saboda galaba da sha'awa ce masu ta cikin su da farjojin su. Wani himakin fil maladhi wallahi walla'ib, da kuma nutsa da suka yi wajen jin daɗi da wasa da wargi. Washtigali niranil adawati bainahum, sannan kuma ga adawa su masu mulkin ta yi tsanani tsakaninsu. Ɗa na faɗa da uba akan mulki, uba na faɗa da ƙaninsa, uwa na faɗa saboda mulki kawai. Mimma walladat tanafusa alal mulk, wanda hakan ya haifar da rige-rige wajen kan mutum ya ɗare kan mulki ɗin. Wal his ala mut'il hayat dunya, ala mut'il hayat wa maladhiha albahiyya, da tsananin kwaɗayi akan more rayuwa ta duniya da kuma rayuwa irin ta dabbobi. Malanci hazana zalika al-imama Abi Ababakar Ajuri, wannan hali da Malam Abubakar ya gani sai haka ya bata masa rai. Wa gairihi, da wani sama shi Abubakar din Ajuri din, min a'immatil asar, ga manyan malaman zamanin. Fa qama da unnasa fi kitabi ash-shari'a, da haka sai miƙe tsaye yana kira mutane a cikin littafin nasa ash-shari'a ila ruju ila sabilil qawim, cewa a dawo zuwa ga hanyar ke miƙaƙiya. Walaitida bi kitabillahi alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, da kuma shiriwa da littafin Allah madaukakin sarki da banna ba ta zuwa gaba gare shi ko baya gare shi, wala min khalfi, ta ko ina banna ba ta zuwa masa ba. Waliktida'a bi Abdillahi wa rasulihi. Imamu Ajudi ya tashi yana kira zuwa ga mutane su ringa koyi da bawan Allah kuma manzansa, khatimin anbiya'i, cikamakin annabawa, wa imamil muti, da shugaban shiryayyu, sallallahu alaihi wasallama, tsara mace la sabata a gare shi, alladhi dammana Allahu al-falaha wa izzata ad-dunya wal akhirah liman ittaba bi hudahu, wanda shi wannan annabi Allah ya lamunce tsira da cin nasara da izza da buwaya a duniya da lahira ga duk wanda ya mai da shi shine abun koyinsa. Wa tawa'ada man ittaba'a ghayra sabilihi, kuma Allah ya mummunan alƙawari ga duk wanda ya kauce hanyar shi wannan annabi, wa khalafa an amrihi, ya saba umarninsa, al-isabata bil fitna, cewa Allah zai same shi, zai hada shi da fitina, wal azabil alim, da azaba mai raɗi. Qala Allah ta'ala, Allah na cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba al'amarin manzon Allah a hirɗinsu, an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim, domin kada fitina ta same su. Malam Imam Ahmad ke cewa fitina shine kafirci, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ranar kiyama ta shafe su. Jama'a, na fata mun fahimci wannan abun. To da wannan ne malam ya cike mana ƙoƙarin bayan da yake wajen gane cewa to kana da dama kai musulmi kai ya auna waye suke da gaskiya, su ake tafiya akan daidai. Allah sa mu dace.
Malam ce al-ususul lati bana alaiha kitab shari'a, wato turakun da Malam Imam al-Ajurri ya gina kitabun shari'a, kamar ce main point da ya gina kitabun shari'a kansu, shine malam zai tattauna yanzu insha Allah ta'ala. Malam ce qama bina'u kitabi shari'a ala arba usus. Shi wannan littafi na shari'a ya gine akan, ya tsaya akan wasu turaku ne guda huɗu. Awwaluha, turke na farko da Imam al-Ajurri ya kafa littafin nasa shine ma'arifatullahi ma'arifatan tuthmiru fil qalbi ijlalallahi wa ikbarahu. Shine sanin Allah madaukakin sarkin, sanin da zai haifar wa da zuciya girmama Allah da ganin daraja Allah madaukakin sarki. Shine abu na farko da littafin gina aka yi, yana ƙoƙarin kiranka ka san Allah, sanin da zai sa ka ringa jin girman Allah madaukakin sarki, ka ringa daraja Allah madaukakin sarki. Liyudiyahu haqqahu, domin mutum ya zama ya iya ba Allah haƙƙinsa min ikhlasil ibadati, na tsarkake ibada, bi muntaha dhulli wa muntahal hubb, da kai ƙoƙoluwa wajen ƙanƙan da kai ga Allah da kuma ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki ɗin, ragabatan wa rahaba, don kwaɗayin rahamar Allah da kuma tsoron azabar Allah. Jama'an fahimci abin ko? Wannan shine asali na farko da ya gina littafin, kuma ina ganin wannan shine abu mafi kima a rayuwar duniya gaba ɗaya. Ba abin da ya wuce haka kima a duniya. Duk abin da kake gani bai kai wannan kima ba, shine ka san Allah Maɗaukakin sarki. Sani na ilimi wanda zai haifar maka mene? Ka ringa jin girman Allah ɗin, ka ringa ganin ba wanda ya kai Allah ɗin, ka ringa bautawa Allah dan ka gamsu shi Allah ne kuma ya cancanta abauta masa, ka kyamaci shirka, ka faɗa ita ga duk wanda yake yin ta. Ina fata mun fahimci wannan abun. To shine sai malam yake cewa wa zalika lan yakuna illa bi ma'rifati subhanahu wata'ala bi asma'ihi wa sifati. To kun ga irin wannan sani da awa da ake yi ba fa za ta iya yiwuwa ba sai in mutum ya san Allah ɗin maɗaukakin sarki bi asma'ihi da sunayensa wa sifatihi da siffofinsa, sai mutum ya Allah wannan sani tukuna. Allati wasafa nafsahu subhanahu biha, wanda shi Allah ɗin ya siffanta kanshi da su. Jama'a kun fahimci abin? Wato tauhidul asma wa sifat har yanzu yana buƙatar malaman sunna su zauna su karantar da mutane haƙiƙanin ya ake fahimtar, ya ake karantar tauhidul asma wa sifat, domin babi ne mai faɗi da yawa kuma babi ne mai daɗi wanda mutane suna buƙatar shi. Duk sanda ka aka kantar da kai wannan sifofi, zaka kana ƙara ilimi a ciki, kana ƙara samun yaƙini da Allah Maɗaukakin sarki da kuma tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma zai ƙara maka mene? Zai ƙara maka gamsuwa da kuma dagewa wajen bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Wani yana bauta Allah ne kawai dan inna wajadna aba'ana ne. Ya tashi baban shi musulmi, uwarsa musulma, shi ma ya tashi musulmi, shikenan ake wannan abun. Ina fatan fahimci wannan abun. Malam Ibn Uthman hafizahullah ta'ala nake jin yana ba da wani labari cewa a ƙasar ne, amma ba ni da shi ba ne, cewa wai irin masu wa'azin nan ne a mota. Ka san zaka je kudu irin safa-safa ɗin nan. Eh? To akwai irin kiristoci da kita ce su ma annabawa ne, suna wa'azi. In sun gama kuma su dan sai da layu, ko ba haka ba, in abin nan haka yawa. To wani ya tashi yana ta surutu irin babba, yana ta Jesus Jesus, yana hallelujah, suna abin nan. Wai sai wani ya ce kada Allah kai mana shiru, ka dame mu da abin nan, ya fara faɗa. Aka ce sai shi wannan pastor ɗin da ke wa'azin a coci a mota sai ce a babu komai, ni barin zauna, kai ka tashi ka gaya mana naka Allah. Wai sai ce kaga arnan banza, kaga shegen arni. Kun fahimta? Wato wai shi a musulmi ɗin shi bai da abin da ya gawa mutane ma na Allah shi. Allah sa kun ga abin da ke nufi. Bai da abin da zai iya ga, saboda mene? Ya yi musuluncin gargajiya ne, ya tashi ya gaji musulunci ne kawai ke abinsa, amma bai san ubangijinsa ba. To kai a ba da wannan dama ba sai aka halle ga baka gama bayani ba, ko ba haka ba ne ba? In dai za a baka audience, a baka kunni a saurara, ai ka kai Lagos, to shi ma zaka ko kwana zaka ai ba gama bayanin addinin musulunci ba, ba gama bayanin Allah madaukakin sarki ba.
To akwai irin wayannan. To sanin Allah a bisa ilimi ya ku ƴan uwa, musamman ilmin asma wa sifat, wato kuma iri wanda yake tafiya akan manhaj as-salafi, aqida ta salafiya ba ta ƴan bid'a ba, wallahi kullun sai ƙara maka iman da Allah zai. Amma in ka kuskura ka faɗa hannun ƴan bid'a, su za su kanta da kai al-asma wa sifat, ba za ka ƙara fahimta Allah ba, sai dai ka ƙara nesa da Allah Maɗaukakin sarki, ka koma ka zama ruɗaɗɗe gaba ɗaya. Ina fata ku fahimta. Domin wa'annan ilmin asma sifat, Qur'ani cike ke da su, hadisan manzon Allah cike suke da su. Amma in ahalun ƴan salafiya kenan, Ahlus sunna. Amma idan ka koma wajen ƴan bid'a, kamar da muka gabatar, duk sai sun lalata ma'anar karatun, ba su baka inda abin yake ba. Ban ɗauki misalin da kowa yake sani. Misali mu ce Allah ina yake? Eh, ɗin musulmin arziki zai ce Allah a sama yake. Kai ba musulmi ba, ko arne ne, Allah ya halci wannan amsar a zuciyar shi, zai ce maka Allah na sama ne. Kai ba ko yaro ka samu ɗan shekara 5 ka ce na Allah ke, zai ce maka a sama yake. To balantana ka zo wajen malami zai jawo ayoyi ya ringa zuba su, hadisai yana zuba su, zai tabbata maka Allah na sama ne. Ina fatan fahimta. To wajen wannan siffa ta Allah ta ulu akwai fa'idoji da za ka samu kai ɗan uwa musulmi. Ina fatan fahimci wannan abun. Kaga zai kanta da kai uluwullahi subhanahu wataala, cewa Allah ba ƙasa yake ba, yana sama ne. Ina fatan fahimta. Zai gazgata maka saƙo cewa daga wajen Allah yake saukowa, mala'iku daga can, Qur'ani, at-Taura, Zabura daga can suke. Ina fatan fahimci wannan abun. Zai gazgata maka abubuwa, risalar manzan, abubuwa da ka samu. To amma su ƴan bid'a sai su ɗauki waɗannan karatun da ke Qur'ani da hadisi suna cewa Allah na sama ɗin, sai su murguɗe, sai su canza mai ma'ana. Sai ce abin da ake nufi Allah na ko ina. To ka gaya mu wace fa'ida za a samu aka ce Allah na nan ko ina yana yawo? Ina fatan fahimta. To sakamakon wannan mummunar fassara da aka yi wa Allah, siffa ta Allah cewa na sama, aka ce Allah na ko ina, da abin ya developing shine ya kai ga kowa aka ce kowa ma Allah ne. Shi ya haifar da mene? Wahadatul wujud, wannan kafirar aqida da ƴan ɗariƙa suke da ita, cewa wai Allah na ko ina. Me haifar da ita shine murɗa waccan fassara siffa ta Allah Maɗaukakin sarki. Hatta kai ga wani ɗan bid'a yana rubutu wai bid'a ne ma, wai haramun ne ka ce Allah na ina. Bayan ga annabi ne fara tambaya bai wannan jari hadisi Muslim mun karanta, ya ce da ta aina Allah, lafazin manzan Allah ne, wanka faɗa yanzu kai bid'a. Ina fatan fahimta. Saboda mene? Saboda ba zai ciyar da kasuwa, domin an ce Allah a sama kaɗai yake, kai suka kallo ka ce shi ma Allah ne? Ina fatan fahimta. To duk wata siffa ta Allah tana ɗauke da imani, tana ɗauke da saƙonni. Mu ɗauki siffa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Aziz, Al-Muqtadir, sufofi irin wannan ka kalla ka gani zaka sun ƙara maka imani da Allah madaukakin sarki ne. Allah ya ce afalam yasiru fil ard, mutane su kalli ba su yawo bayan ƙasa su gani, su ga abin da Allah ma za khalaqa Allahu fis samawati wal ard, irin abin da Allah ya halitta a cikin sama da ƙasa. Amma sai Allah ce wa ma tughni ayatu wan nadhru an qaumin la yu'minuna. Dole ai da wa'azi da ake ba zai gamsar da mutane da ba sa imani ba. Don haka imanin da ke imani da Allah da ke ƙara mutum yaƙini da son Allah da yarda da Allah shine imanin da aka yi a bisa ilimi da kuma ƙoƙarin sanin al'asma wa sifat a hannun malaman salafiyya. Ina fatan fahimta. Malamai na bid'a ba da suke cewa su ma Ahlus sunna ba. Ina fatan an fahimci wannan abu. To Allah ya sa mu dace. Wannan shi jama'a kuna ji shine asasi na mene na farko da malam gina littafin ash-shari'a. Don haka wannan babin zai ci ruri da yawa, za ku ji muna ta magana, za a yi ta magana akan shi an farka ta littafi din. Allah ya sa mu dace. To shine malam a nan ke cewa fa innal sai ke cewa wa wasafahu biha rasuluhu Mustafa sallallahu alaihi wasallama, irin sunaye da siffofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta Allah da su. Fa inna hayatal qalbi wa afiyatahu tatawaqqafu ala hadhihi al-ma'rifa.
Malici domin rayuwar zuciya, an fahimta, wa afiyatuha, da kuma lafiyar zuciya, ta tauqafu ala hadhihi ma'rifa, yana tsaye ne, ya dangana ne da wannan sani na Allah din. Id hiya ghidha'uhu alladhi la ghidha'a ghayraha, domin shi wannan ilimi na sanin Allah shine abincin zuciya wanda ba ta da wani abinci in ba shi ba. Yanfa'uhu wa yuhyihi, abincin da zai amfana da zuciya rayu da ita. Fa ya'tamidu ala Allah wahdahu, irin wannan ilimin zai sa sai ka ga mai wannan zuciya yana iya dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Ina fatan fahimta. Amma baka da ilimin fa, sai a tsorata ka da wali, ce shehu na ganin ka, duk wanda ya ƙi ba zai cika da imani ba, duk munkiri sai ya mummuna cikawa. Ko ba ka suke cewa ba? Kun san munkiri ai ko? Eh, malam Sinan, ka gane munkiri ai? Munkiri shine wanda bai da wani wali ba ne. Kamar Tijjanin kace kai baka da wali ba ne, kana ganin ba abin nan. Kaga shi in ya sada ma tashi ta bayyana cewa shi mushriki ne, ko ba haka ba? To in ka ce haka ba ka cika da imani ba, ba za ka yi kyakkyawar cikawa da kaza da kaza. Ko haka suke ce ba, suna tsorata mutane. To duk mu yan izala duk da sai mu cika ba imani kenan ko? Ga mu nan muna cika da kalmar shahada dare da rana mala. Ina ba ta fahimta. Alhamdulillah. Allah ka mana kyakkyawar cikawa. To kun sai malam ce irin wannan ilimi na sanin Allah sai tabbatar da zuciya dogaro ga Allah shi kadai. An fahimta? Wa yathiqu bihi wa yusaddiqu qawlahu. Sannan sai ga mutum yana amintuwa, yana iya amincewa da Allah, sannan kuma yana iya gazgata faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa yunfidhu hukmuhu, sannan yana zartar da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Duk wannan sanin ke haifar da haka. Yanzu mu ɗin nan duka musulmi, ko ce da yawan musulmi, mun yadda wallahi a aje wani hukunci a mana na Allah Maɗaukakin sarki ko mun zafin sa. Za ku tuna a Zamfara da aka kama wannan ɓarawon shanu? Me sunan shi ne ma? Eh? Buba ko? Wanda akan waran sa lokacin Yariman Bakura. Aka zo lauyi za su ce a'a, eh kaza da kaza za mu tsaya maka, wane ne ce a'a, a mai hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Jahili ne a ƙauye ya saci shanu, amma saboda ya dala Allah ce a yanke mai hannunsa kawai shikenan, ya da hannun za a yanke. Kuma aka yanke hannun but. Ina fatan fahimta. To sanin Allah Maɗaukakin sarki zai sa sai ka gamsu da dokar Allah a kanka. Jiya muke karatun Riyadus Salihin da bayan isha da ɗalibai a nan wajen. Da muka zo karatun mun kanta wata mata da ta zo ta ci wajen manzon Allah. Ta zo da ciki na zina, ba wanda ya san ta yi. Ta zo ce manzon Allah ka tsaye da hukuncin Allah a kaina na yi zina. Annabi ya nemi ko ta ce zina ta yi. Annabi kira aje a kula da ita, in ta haihu a dawo da ita. Aka zo da ita, annabi ce a koma sai dan yayi wayo. Aka zo da ita bata gudu ba. Ina fatan fahimta. Ta zo aka jefe ta kuma. Har Umar ya ce dan annabi ta yi zai mata sallah. Umar ya ce dan me zaka yi mata ta yi zina? Annabi ya ce a ta yi tubar da za a raba mutum saba'in ya shiga aljanna. Me mahallin shari'a muke so mu ce? Ba a san ta yi ba, ta kawo kanta saboda yadda da Allah Maɗaukakin sarki. Haka algamidiyya, haka wancan mutane nawa suke kawo a zamanin sahabbai, za ga mutum galibin su kawo kansu kawai suke kawo kansu, ba 'yan sanda ke kawo musu ba. Ina hukumar 'yan sanda a lokacin? Da DSS da SSS da FBI ne ko da wane ne duka ina suke? Ba wani kawai malam tsabar imani da Allah ɗin da sanin Allah ya sa ga mutane kawai sun sallama. Sai mutum yana tsoron taka doka ko kuma an yana daɗi jin daɗi a tsabe da dokarsa. To amma ka ga mutumin da bai san Allah ba, aka lalata mai tunani, aka lalata mai zuciya, in ma malaman bid'a, in ma ilimin zamani na ilimin boko, sai ga mutum yana ganin waɗannan hukunce-hukuncen Allah ba su dace da zamanin ba. Sai mutum ce maka to mutum ya kashe wani, in aka kashe shi shi ma an yi asara ne kawai, tunda in an kashe shi wancan ba zai dawo ba. Wai shi ya waye, tura sun kaɗa mai ƙwaƙwalwa. Ina fatan fahimta. Ya manta wanda aka kashe shi ma fare ne fa, yana fa da haƙƙi. Ina fatan fahimta. Wai tun aka kashe wannan za a mai da aishi mara, to shi wancan da aka bi nasu marayu fa. Ina fatan fahimta. Ina kuma haƙƙin dokokin Allah fa, ka manta ka kaddara wancan duk ba su da haƙƙi, sai doka Allah ce ta ce a kashe mutum, me yasa ba za a kashe shi ba?
Amma sai ga mutum yana mene, yana gan cewa wannan dokoki sun yi abin nan. Wallahi akwai wanda ya sami tarin ce, malam ka gane ko, malam ya kamata a yi modernizing ɗin karatukan addini, ya kamata a sake kallon su don su dace da zamani, a zamanantar da masallatanmu, a zamanantar da karatukanmu, a zamanantar da kaza. Wataƙila kuma wani ya taɓa jin irin wannan maganar. Wai to ban gane a zamanantar da masallatai ba. In dai zamanantar masallatai ne irin wannan, to ga mana ai da tiles da abu nan wanda da ƙasa ce da kunkuniya. Ko ba zamanantar ba, ga har da loudspeaker da na'urori ga shi nan, har da kafin duk kun zauna. Muna samun AC muka sama kawai da ka shigo sai ka ji ya ɗakin ka da sanyi wataƙila. Duk ba zamani ba ne wannan abu. To amma me yake nufi a zamanantar? Shine wasu wa'azozin a daina, a kawo program 'yan mata zo su yi gada a masallaci su ma, a ba da 'yanci kaza da kaza, a kawo wasu abubuwa da ba su dace a masallaci ba. Wani hai buga misali ce, to me kake nufi zamantar? Ce kamar wai karatun da ake na magana bayi, cewa ga yanda a hukuncen bayi, cewa idan Allah ya ɗaka da bauta ka haƙura, Allah zai baka lada guda biyu, kar ka gudu, ko kuma an sai ce kaga wannan karatun zuba a buƙatar shi. Ina fatan fahimta. Domin shi a ganin shi an wuce wajen, don haka ai canceling shine daga cikin zamani, wai a duba a gyara. Duk same abin da ya faru wannan Abdul Jabbar ɗan gidan Malam Nasir Kabara kenan. Wai yana so wai a gyara ne da abin nan da molan kanshi. Ina fatan fahimta. So jama'a, shi sanin Allah daga cikin abin da yake sa wa mutum shine dogaro ga Allah, gasgata Allah da yarda da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Mu dai kam kamar da Allah ke ce amanar rasulu, sai ce mene? Wal mu'minuna ko wal ma unzila ilayhi min rabbih. Annabin yayi imani da abin da Allah ya saukar masa daga ubangijinsa, sai ce wal mu'minu, mu'mine ma haka. To wallahi ma ka'in da na'in alal aini wa ra'as, alhamdulillah. Mun yarda da dukkan abin da Allah ya saukar, ba kuskure ko harafi ɗaya, ba wani abu da Annabi Muhammad zo da shi wanda kuskure ne, sam sam ba za mu taɓa yarda da wannan maganar ba. Ba ta ne, ba zai yiwu ba. Duk abin da kaga annabi ya zo da shi ko Qur'ani ya zo da shi, wannan shine absolute right, iyakar gaskiya kenan. Ba wani abu da yake gaskiya ba wannan abun ba. Kuma duk abin da ya ci karo da shi sai dai faɗi. Amma wallahi mu ba mu yarda da wannan abun ba. Ba kuma turanci da wayo da surutun za a mana wai mu gamsu wannan abin shi ma daidai ne. Annabi ya ce kaza, Qur'ani ya ce kaza, a kaza ma daidai ne. A'a, ɗaya ne daidai kawai, kuma shine Qur'ani ɗin. To duk sanin Allah ke taimaka mutum ya samu wannan. Sai malam ce wa yastaslimu wa yanqadu li shara'ihi. Wannan sani na Allah ɗin shi ke sa mutum ya sallama, shine istislam, ka zama raƙumi da akala. Ina fatan fahimta. Wa yanqadu li shara'i, kuma ya jawo zuwa ga shari'o'in Allah. Wallahu ya'muru bil adli wal ihsan. Sai malai gama dalili shine cewa Allah yana umarni da adalci ne, Allah umarni da kyawawa yake kyakkyautatawa. Wa yanha anil fasha wal munkar. Allah in kaga ya hana ka, to yana hani akan abin da ke alfasha ne ko kuma abin ki. Wa yuhibbul muttaqina, Allah kuma yana son masu tsoron Allah. Wal muhsinina, kuma yana son wanda suke masu kyautata aiki. Wala yarda li ibadil kufra, Allah kuma sam ba zai taɓa yadda wa bayansa su yi kafirci ba. Ina ba ta fahimta. Je juma'a ko? Je ne wani tare ni, je ne ko? Je ne ko? Wani tare ni. Je ne malam Sha'ibu huɗu ba akan abin nan, Imamu Dawa. Abin da yake ce mu wai shi malamin nan shi gaskiya kalmomin sun yi nauyi. Ya za a ce wai mutum wai in ya shirka shi da Fir'auna da Hamana wuta ɗaya za su shiga? Shi abin da ya karanta shi ne Allah kullum Allah ya ce rahamati rahamati. Wannan fa ba wai walaysal khabaru ba'id, ba wai dogon lokaci ba da ji akai wannan event ɗin da kuke nake ba ku labari. Wai to ya za a ce wannan abin ana wannan magana, ai rahama Allah tana da yawa, Allah kuma ya bayan rahamominsa, shi yana ganin a daina, ka gani ya kamata a daidaita waɗannan maganganu ɗin saboda ai Allah abin dacewa ne da Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi abin da ke ga mun kenan. Nace malam ce da am nace kaga wannan maganganun, eh billahi lazi su ne gaskiya.
Idan mutum ya mutu yana shirka, ba wata rahama Allah da ya samu. To malam, yanzu zai mutum yana shirka kenan yana yin sallah kuma ya ce ko mutum na salati na kaza da kaza, to ai kaga mai salati mai sallah shi ba mushriki ba ne, ko masu shirka sun san shirka suke ne. Ce a'a, ko yana sallah yana salati, idan yayi shirka shi ma hukuncin shi kenan. Ka manta da babu ruda da kaza da kaza da kaza. To har muka tashi shi bai fahimce da abu, ni bai fahimce ni kan abin da ke son gaya mashi akan wannan abun ba. Sai wannan fata kun fahimci wannan abun. To Allah bai taɓa amincewa wani ya kafirci a matsayin wai kuma daidai yake ba. Da haka ba wani addini da yake na kafirci da aka lishi a matsayin mene abin da yake a daidai. Sai malam yake cewa to wala yarda li ibadil kufara fa idza ma tahaqqaqa hadha, idan wannan abin da aka ambata ya tabbata, bi ma'anahu, da ma'anarsa, allazi ahabbahu Allah wartadahu, wanda Allah ya so kuma yarda da shi, li ibadihi, kanu muwahhidina fi aqidatin wa ibadatin wa amalihim wa shu'unihim, sai su kasance masu kadaita Allah a aqida da ibada da ayyuka da sauran al'amuran yau da kullum. Wa kana hadha at-tauhid huwa alladhi yuwahhidu bayna qulubihim wa masalihim, sai wannan tauhidi na Allah madaukakin sarki ya zama shine zai kadaita zukatansu da maslahohinsu, wa sabilahum wa tijahahum, da kuma hanyar su da kuma fuskokin da suka fuskanta. Li'anna al-kullu yarju wajha Allah wa yabtagi mardatihi, sai zama kowanne cikin musulmai Allah yake neman yarda, fuskar Allah yake nema, sannan yarda Allah madaukakin sarki yake nema. Sai ga to a nan zukata sun haɗu. Nan za mu taso kaga magana cewa haɗa kai, to a nan wanda je yake kenan. Idan aka haɗa kai akan aƙida, to za ga kuma zukata sun haɗu. Amma saɓani kan mu'amala da za a iya samu na, amma aƙida ta rayu. Don haka kun ga hasaba manzon Allah da ake cewa sun yaƙi, amma ba su saban ban aƙidar su ba. Duk abin da ya tunkar aƙidar suna tunkar su yaƙi da shi, su yaƙi da shi. Sai malam ke cewa to faman rama tauhidal kalima, duk wanda ya so haɗa kan al'ummar musulmi waje ɗaya, au tauhidus saffi, ko kuma ya so ya haɗa sahun musulmi a waje ɗaya, fa alaihi bi tauhidillahi azza wa jalla. To abu na farko da zai shine kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. In dai kana son haɗin kan al'umma, to kaɗa kan musulmi. Amma wai da sunan kana son haɗin kan al'umma, amma wai a cire aƙida gefe, to wannan ba addinin Allah kake ba. Wani abu kake ka wani theory ne akan kake tunanin wai zai yiwu. Shi yasa kun tuna lokacin ko baban gidan aka yi haɗin kan musulmi a Kaduna, taron haɗin kan musulmi, za ku tuna shi? Kun manta, amma Alhaji bai kamata ka manta ba kai. Taron haɗin kan musulmi wanda aka yi a Kaduna lokacin baban gida, aka haɗu aka yi cincirndo a Kaduna. Alhaji aka tuna ko? Aka yi taro da 'yan ɗariƙar Jos da ta Kaduna da ta ɗariƙar Kadiriya, da aka haɗu da malaman nan su an haɗu an haɗa kai. Malam Albani tun a lokacin ya ce mana ka jira su kwana 2 ka ji. Ina ba ta fahimta. Ba da ana zuwa azumi sai ga wannan kafirta wannan, wannan cewa ya ce to kaga duk ƙarya ce, saboda ai ba a addressing ɗin issues ɗin da ya raba ɗin ba. Me ya raba? Eh, kai ka ce komai Allah ne, ka ce kar abu na fi Qur'ani, to ba ai magana wannan matsalar ba. Ni na ce ban yadda komai Allah ba ne, ban yadda akwai abin da ya kai Qur'ani ballantana ya fi shi ba. Ni na ce Allah ga inda kai ka ce ga inda ke, na ce ga to ya za a fara tantance wannan. To shine malam ke cewa wanda ke son fa a haɗa kan al'umma musulmi fa, to ya fara maganar tauhidi tukuna. Jama'a na fatan kun fahimta. Sai yake cewa fa alai bi tauhidillahi azza wa jalla. Mutum na abu na farko mutum da shine kadaita Allah madaukakin sarki bi anwa'i tauhidi thalatha, da nau'o'in tauhidi nan guda uku: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Za mu zo kan wannan matsalar, ita ma za mu yi dandana a kanta, za mu magana akan ta wannan matsala ɗin, domin 'yan bida suna jin haushin wannan raba-raban cewa tauhidul lahi, tauhidul asma'i was sifati, za suna jin haushin wannan maganar. To jama'a za mu zo kanta ita ma, har littafi wani ya rubuta, wani shaƙi, cewa wai ai wai na manta sunan littafin, cewa wai daga cikin bidiyon da aka yi a zaman shine raba tauhidi gida uku, kuma ba wanda ya wannan sai Ibn Taymiyyah. Ina fata mun fahimci wannan abun. To da muka zo mu zo mu kawo wannan magana, mu ji naƙadin da malamai suka yi masa akai.
Me yasa suke faɗa da kasa tauhidi gida uku? Saboda akwai kwanda ɗin sun zo ba su sha ba. Saboda wajen yan bid'a mai an ce tauhidi mai suke nufi? Tauhidul rububiyya kawai. Shine cewa Allah shi ke halitta, yake kashewa, yake rayawa, yake saukar da ruwan sama, yake kaza da kaza. In kai dan bid'a na maka magana tauhidi, wannan yake magana. Idan kai dan tahir wace na magana tauhidi, wannan yake magana. In kai shuru saliya magana tauhidi, wannan yake magana. In ka kanta a littafansu tun daga qawaidi, la ilaha ma'anallah, la haluq wa la raziqu illa huwa, masu kamanni banban, wannan tauhidin ne. Ina fatan fahimta. In karanta Hayatul Islam, abin da ke ci kenan. In karanta Bajuri, abin da ke ci kenan. Ida'atud Dujunna, abin da ke ci kenan. Duk littafin za karanta, tauhidi baya wuce mene? Tauhidin rububiyya. To shi ko tauhidin rububiyya, ƴan uwa, Fir'aun, abuna Abu Jahal da Abu Lahabi da Ubay ibn Khalaf da waye, dukkan sun yarda da wannan tauhidin rububiyya din. Wataƙila ma shaida da Allah ba da su aka kai baka samu wannan ba. Dan Allah cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, me Allah ce? La yaqulunna Allah. Wa'annan kafare annabi Muhammad da kake ja'in jari su, kake bafatawa da su, da fa zaka tambaye su waye halicci sammai, waye halicci ƙasa, Allah ce tabbas za su ce maka Allah ne. Abu Jahal bai taɓa da'awar cewa Lata da Uzza sun halicci sama da ƙasa ba. Bai taɓa da'awar cewa suke saukar da ruwa daga sama ba, ko su kashe ko su raya. Abin da ke da'awa wani abu, za mu zo kan matsalar. Ku kanta sotul Nahal. Nahal ko? Inda Allah ke ba labarin su, amman yujibul muttara idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Nan ba su ce akwai wani Allah ba. Amman ja'al al-ard qararan waja'ala khilalaha anhara waja'ala bainal bahraini hajizan a ilahum ma Allah, duka sun tabbatar. Ka kanta suratul Mu'minun can ma, Namli, yawa Namli nake so in ce. Ka kanta suratul Mu'minun, haka Allah ya kawo cewa duk tambayar da kai musu a ɓangaren tauhid rububiyya, Allah ya ce musu good good, za su ci a wannan wajen. To amma me ya hada su faɗa da manzon Allah? Me yasa annabi yaƙe suka yaƙe shi? Shine kasan da ƴan bid'a ba sa so ai magana, shine maganar tauhidul uluhiyya. Ina fatan fahimta. Ba za a roƙi kowa ba sai Allah, ba za a dogara kowa ba sai Allah, ba za a kaza ba sai Allah. To waɗannan tauhidi, sai kuma tauhidul asma wa sifat, shi ma suna faɗa da shi, domin sun ɗauki wannan siffofi sun ba waliyansu, sun ba shehunansu. In aka tabbatar da tauhidul asma wa sifat kuma menene kenan? Za a ce waliyan ƙarya suke, su ma ba su da wannan siffa din. Wannan je dan Mu'az yana ba da bayani, wai Shehu Inyasi ne yana tafiya a mota, direban shi na tuka shi, ana zuwa kawai sai direban ya karo ya buge wani yaro, sai yaron ya faɗi ya mutu. Ana nan kawai shi ke da me ya faru? Wai sai iyayen yaron suka zo suna kuka, wayo aka za, sai direban ya faɗi ya fita shi ma, sai zo na ɗaga hannu ya ke shi ko shi yana can ya hakince a mota. Wai sai ya zo ce, Shehu mun yi ɓanna fa. Ya ce me faru? Yaro ne maka shi. To shine kuma wani abu? Wani ji Shehu wa manya. Wai Shehu sai ya ce a ɗauko yaro, ana ɗauka kawai, da ya zo kawai da ya shafa shi kawai sai yaron fur kawai sai ya tashi ruga a guje. Shehu ya rayar da shi. To mu sai mu ce ƙarya ne, wanda ya ƙudurce wannan ya zama arni. Dan Allah ya ga mana ba mai rayarwa da kashewa ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Su Abu Jahal ma ba sai da wannan katin ba. In ka ce Abu Jahal Lata da Uzza na kashe, zai ce kai muna fasa ne. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa ne fa. Ina fatan fahimta. Kuruban da duniya ta kai ga lalacewa, tauhidi ba a sani ba. Da aka ɗauki littafin, wannan littafin na Kashfu Shubuhat fi Tauhid na Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab, ka kanta ga inda abun yake. Shi wannan littafin na Kashfu Shubuhat ba ko Malam Muhammad dan Abdul Wahhab ba ya rubuta fa dan yan bid'a da mushrikai ba ne ba. Kai musulmi da kake da rudani, kai aka rubuta wannan littafi din. Akwai Dr. Abubakar Birnin Kudu na karanta da littafin kware da gaske, yana bashi keke da keke, sai dai karatun banga ya yawaita a hannun mutane, amma karatu ne mai kima kware da gaske na Kashfu Shubha ta Allah samu dace. Malam, to bari mu samu waje nan. Dan haka ya ce tauhidul kalima da menene yana ya dogara da yadda aka kadaita Allah ne a cikin wannan ɓangaren tauhidi guda uku: tauhidul rububiyya, uluhiyya da asma wa sifat. Amma sa'ayu, Malam Walidu yake cewa kaga kai komo da struggling lidhalika a wajen haɗa al'umma abu ɗaya min ghairi hadha sabil, ba ta wannan hanyar ba, fa innahu abathun, ya ce wasan kwaikwayo ne. Yace yashhadu bi budanihi alwaqi wa tarikh, abin da zai gaya maka zai shaida akan cewa wannan wasan kwaikwayo ne shine tarihi da waƙi da ake da shi. Ko an yi taron haɗin kan za ga an tashi baran-baran ƙarshe. Ina fatan fahimta. Lokaci zai kai mu za mu ɗauko muku littafin wannan Malam Musa Wasuba'i a littafin As-Sunna wa Makaranta fi Tashri' al-Islami, da littafin Malam Musa Jarul Layi Al-Washi'a, ina fatan fahimta, da sauran littafai irin su Rashid Rida da suka yi ƙoƙarin cewa wai a haɗa kai da dukkan ɓangarori, musamman da 'yan shi'a zindiƙai. Sai an gama magana rimi-rimi ana koma sai wani ɗan shi'a imami sai zinduma sabon manzon Allah, ya zinduma Allah ashar. Mustapha Sibai sai ce sai je same shi, a malam jiya da muka gama mitin fa cewa a cire waɗannan abubuwan da suke kawo saɓani, a daina magana su. Kuma jiya mu da safe mun ji yaro wani ya magana sai ce ai yaro ne ka karɓi yara kawai ba su daina ba, kawai ku je ku haƙura haka nan. Ina fatan fahimta. To duk wannan shi da Mustapha Sibai yana ganin cewa yana da wani struggle malamai da ba su iya ba, shi ya iya yanzu zai iya haɗa kai. Da je sai ga ashe bida'atuhu khasira, ba zai yi wani abun ba. Haka Musa Jarullah ya tafi har ƙasar Iran ya zauna, ya zauna a Najaf, ya zauna a waje kaza, ya zauna waje kaza, yana tara yana ganin wai za a haɗa kai ta ƙarfi a zo a daidaita. Ina fatan fahimta. Duk da ya gama je sai fahimci sam wayannan mutanen inda suka nufa daban. To duk abin da za ka yi wani struggling cewa a haɗa kai ba tare da wani abu ce wallahi kana ɓata lokaci ne. Haka nan 'yan umma da muke su a Najeriya, musulmin umma, muna nan da su a jami'o'i da manyan jami'o'i suna nan. La haula wala quwwata illa billah. Ina fatan fahimta. Za ga suna nan suna wannan abun, amma abin suke cewa in ana magana addinin musulunci ana so haɗa kai shine addinin magana. Akwai wanda ya kaice wani aboki na taron su da ya je sai suna cewa ka gane in aka zo mun an ji za a je wa'azi ne wai wajen ƙauyawa. In an je, ina fatan fahimta, kar a magana za saɓani, kar a magana tauhidin nan, kar a magana bid'a. Suka ce sai dai a magana nafilfili, sadar da zumunci, sadaka da sauransu. Wannan duk wanda ya san su wannan magana shine. Don haka duk malamin da yake a gari ko a waje yana karatu ya ce bid'a shirka, suna kallon shi bai iya ba, kuma ɗan ta'adda bai san addinin musulunci ba, wanda shine matsala a cikin addinin musulunci. Amma na ga irin waɗannan malaman suna rarrafawa har darul hadis suna shigowa da sunan kuma karantarwa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.